Ne kuma a ci gaba da yi mata nasiha, insha Allahu za ta daina. Idan kuma bata daina ba yau da gobe, to shikenan, sai kin ga sai a ƙaro miki wata. In kina tare da mu, gwanda ki haƙuri, ki gyara halinki, ki ringa yi wa mai gidanki biyayya.
Wannan ya ce, salam malama, yaya mutumin da ba shi da kuzari, ya sha magani kala-kala amma babu labari? Allah ya saka da alkhairi.
To, mace ce?
Namiji ne.
To, maganin sanyi za a nema a wanke mara. Tana iya yiwuwa sanyi ne, saboda sanyi yana kashe mazakutan maza sosai. Tana iya yiwuwa shi haifar da haka.
Wannan ya ce, salam anti, meye hukuncin mace?
Ki ci gaba.
Anti, meye hukuncin mace mai yi wa miji gadara wajen kwanciya aure? Ki huta lafiya.
To, Allah yana fushi da ita, saboda mace ba ta da wani iko ko ta ce miji ba zai kula ta ba, ko ba zai kwanta da ita, ko ba zai sadu da ita ba, a ce za ta yi masa gadara. Saboda haka idan mace ta ne haka, to shikenan, in kin wani jan aji kike ko wani abu, kake bari zaren ya tsinke. In kika fita daga ransa, zai iya ɗaukan wani mataki. Wanda ke gaggawar neman gafararsa, kuma ki gaggawa ta gaggawar denawa. Yawwa.
Wannan ya ce, ina da budurwa, muna son junanmu, amma ita takan taɓa ni ko ta riƙe min hannu, me ya kamata na yi?
Ka ji ballagaza.
Na gode.
Ani ban taɓa jin ballagaza ma irin ta ba. To, ina baka shawara, nan ma ai ba mata aure bace. In dai za ta zo ta wani taɓa ka, tana riƙe maka hannu, in dai ba kai ka fara koya mata ba ta saba, to ai gaskiya ba kintsi a nan. In kuma ta ne, ya kamata ta daina. In aka yi mata nasiha, in ta daina, sai ku daidaita ku yi auren ku. Allah ya kyauta.
Amin. Wannan ta ce, salam malama, ni amarya ce. Na Allah ki bani hanyoyin da zan dinga jawo hankalin mijina.
Ladabi, biyayya.
Allah ya saka malama da alkhairi, daga Zara'u.
Ladabi, biyayya, tarairaya, kissa, jan hankali, amarya da za a caccafke, tsalle-tsalle, soyayya, oyoyo. Komai ki masa, duk abin da kika masa da kika san zai burge shi, da jan hankali da kwalliya, banda kazanta. In Allah ya da zaki ga yana ta nan nan da ke kima. Shine abin da ya kamata.
Wannan ta ce, salam anti baby, da fatan kuna lafiya. Tambaya ta, menene amfani da mayukan turawa wajen ƙara girman nono da girman mazaunai? Na gode. To, wannan dai ban gane me take nufi ba.
Eh, to ai mayukan turawa a ce za a ƙara girman nono da girman mazaunai, kowa ya san side effect ɗinsa, yana sa kansa. Na turawa, irin man da za a shafa a ce nono ya fito, ana faɗa a asibitoci, ana faɗa ko abu kai za ka gani. Don haka duk mata da irin ta ya rufe ta ce za ta yi amfani da wannan ta kuma samu biyan buƙata, to wallahi wallahi gaba za ta yi da na sani. Don haka duk abin da za ki yi, ki yi kina sani. Bai kamata ba a ce wai saboda kamar shi nono, kin san na gaya miki, kamar shuka ce, ka ringa zuba taki a hankali a hankali. Ko mu masu ba da maganin nono, in ka bayar ana sha, baya fitowa lokaci ɗaya. To shi maganin turawa na nono, akwai maganin da wallahi in kika bayar, a lokacin da zaki gun mai gida, a lokacin nonon zai tashi tulu tulu kamar an hura roba. Zaki ga kamar an pumping ɗinsa. In kika yi wannan, in kika je gurin mai gida kika fito kuma, a hankali zai sace ya koma inda yake da. Anytime kike so zaki ringa amfani da shi. Kin ga wannan ai matsala ta samu a nono. Akwai wanda shi cream ne na shafa, akwai wanda ake fesawa. Kin gane? Akwai kuma da idan kika sha shi ma 7 days ya gama wannan irin abin, yayi wannan tulu-tulu ɗin.
Kin ga da matsala.
To kin ga dole tilas da matsala, kuma ba wani abu ake gudu ba, kansa. Dan haka da Allah duk masu amfani da irin wannan maganin su wa kansu faɗa, su karatun ta nutsu. Ga magungunan gyaran nono na muna ta faɗa, zaka iya samu ka haɗa da kanka, ka sha abinka.
Gaskiya.
Allah ya sauke.
Amin. Wannan ta ce, Allah ya saka malama da alkhairi.
Amin.
Malama, na kusa aurar da 'yata ta fari. Wani shawarwari malama za ta bani domin gaya wa 'yata? Daga Hajiya Aisha Rijiyar Lemo.
Kullum ki ta mata faɗa, ki ta gaya mata da in ta je haƙuri, sai kuma ladabi da biyayya. Shine da haƙuri da ladabi da biyayya shine makama, shine jigon zaman rayuwar aure da juriya. Shine abin da ake gaya mata da kissa. Sauran tarbiyya kuma dama uwa tana ɗaukan tarbiyya a gurin mahaifiyarta ne. Duk abin da ta ga tana yi wa babanta, babanta ta ne wa babanta, to ita ma in ta je shi za ta yi mata.
Gaskiya.
Saboda haka ki kasance mai hali mai kyau a gunki, za ta irin tarbiyyar ki shi yarinyar ki za ta ɗauka ta je ta yi a can.
Wannan kuma ta ce, malama, ni budurwa ce, amma saurayina yana yawan cewa wai sai na faɗa masa me nake so, amma ni kuma ban taɓa roƙonsa ba.
Hakan shine daidai. Ai ita kyauta ba sai ka an ce ka zaɓa ba. A matsayinsa na namiji mai son yin alheri, tunda yana son ki, Ina ganin duk abin da ya miki sha'awa ko ya ga ya dace da ke siyo ya baki yayi. Duk sanda ya tambaye ki sai ki ce duk abin da ka ban zan gode, kuma duk abin da ka ga ya dace da ni ka ban zan karɓa, zan yi murna. Shine kawai ƙarshen magana.
Wannan ta ce, salam anti, na kasance in na jima ban yi fitsari ba yana zuwa kamar fitsarin awaki wani kala.
In ta jima ba ta yi fitsari ba yana zuwa kamar fitsarin awaki wani kala. Subhanallahi, sanyi ne. Amma kuma sanyin ma dai ta je asibiti ma a yi mata text, a ɗan yi mata gwaje-gwaje.
Wannan ta ce, malama ina muku barka da dare.
Yawwa. Ina ji.
Malama ina muku barka da dare. A gaskiya malama na san ɗa namiji tun ina ƙarama. Gashi yanzu aurena ya taho, ina so na sanar da shi, amma ina tsoro don gaskiya ina son sa.
Tana so ta sanar da shi me?
Wai ta san namiji tun tana ƴar ƙarama. To kuma wai yanzu ga aurenta ya taho. Tana so ta sanar da wanda za ta aura ɗin, tana tsoro.
Tana so ta sanar da shi cewar To ita ta gani in tana so ta lalata aurenta ne shikenan.
ta san namiji.
Wannan abin da ta je ta yi a tsakaninta da ubangijinta ne ko? Rashin tarbiyyarta da haukanta da ta je ta yi. Allah ya kyauta, Allah ka shirya mana.
Amin.
Yawwa.
Wannan ta ce, salam anti baby, dan Allah ki taimaka min da maganin ciwon mara.
Mun farfaɗa da yawa a baya.
Wannan ta ce, gaskiya wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne, Allah ya saka da alkhairi, amin. Ni uba ne. Ya ce ni uba ne kuma ina ɗaya daga cikin waɗanda wannan shirin zai wa amfani. Mu ma iyaye muna tare da wannan shiri.
To masha Allah.
Wannan ta ce, salam anti baby, ni mijina bana jin sha'awar. Ok, ni namiji ne bana jin sha'awar matata, kuma sai ta dinga zargina wai ina da wata a waje, shi yasa bana kusantar ta, don Allah ki bani shawara.
To mijin namijin da zai zauna baya kula mace, ko ba haka ba ne?
Gaskiya.
A ya kamata a ce ka ji sha'awarta kuma baka da wani abin dai ba ko damuwa ko wani ciwo ko wani abu ne ya dame ka ba. Sai ka gaya mata kar ki ga bana kula ki, wallahi bana jin daɗi ne. Ku kaza ne yake min ciwo, ko kuma kwanan nan ina cikin damuwa, kasuwan nan da ta tsaya ko rashin aikin nan da yake damuna. Saboda ita wannan harkar sai kana da natsuwa da kwanciyar hankali ma zaka ji filin da zaka ji sha'awa da sauransu. Sai ka fito duk sai ka gaggaya mata dalilan ka, amma ki yi haƙuri. Kuma ita sha'awa a kama mace a runguma a rarrasa, ai ba wai sai an ma wani abu ba, a ja ta a jiki a nuna kulawa wani abu ne. Saboda haka ina ganin abin da ya kamata ka yi ka gaya mata, kuma ka ɗan neman maganin sanyi ka sha, wataƙila sha'awar ta kamar sai ta dawo.
Wannan ta ce, salam malama, malama ni matsalata shine idan ina fitsari ina jin zafi, don Allah malama a taimaka min da magani, saƙo daga Aisha.
To maganin sanyi za ta nema.
Wannan ta ce, assalam, ina muku fatan alkhairi. Malama don Allah ina fama da ciwon mara yayin al'ada. Ina shan maganin bature kuma an ce yana toshe mahaifa, kuma ni budurwa ce, don Allah malama a bani shawara.
A'a, ban taɓa jin an ce maganin bature yana toshe mahaifa ba. Saboda haka ban ji ba, ban sani ba, ba a ce maganin bature yana toshe mahaifa ba. Za ki iya zuwa asibiti, in ba kya so za ki iya neman na gargajiya wanda hankalin ke fi kwanciya, kawai shi za ki.
Wannan ya ce, salam, ina yi wa malama fatan alkhairi. Don Allah malama a ƙara yi wa mata faɗakarwa akan tsaftar jiki, kamar irin su kai da sauransu, da tsaftar gida da abinci. Allah ya mai da malama gida lafiya.
To amin ya rabbi.
Saƙo daga Haruna,
Amin ya rabbi.
saƙo daga Hauwa'u Mamman, matan Mukarram Ƙoƙi, maman Mukarram kai.
Bara Bara mana lokaci na zafi, idan mace ba ta yi tsafta ba ai ba ta ganu ba, kuma bayan da za a ka je mun yi maganan nan. Ai bai dace ba mace ta bar kanta a dankare ko a ringa zuwa gurin mai gida jiki ba daɗi da sauransu. Ya kamata a ce a ringa kula da wanka da tsafta kamar yadda muka faɗa.
Wannan ta ce, assalam malama, ina son ki bani shawara akan wanda zan aura. Ya riga ya rage saura kwana ɗaya kuma ya sanni sau ɗaya. Ya auren namu yake? Da gudai ban gane wannan ba.
To ni ba ta ma shawara zan ba ta yi wani.
Wannan Wannan ta ce salam anti Baby, ya kike?
Ya shirya mana zuri'a.
Ya Hajiya Badi'a? Dan Allah tambaya na ke, dan Allah an canja shirin lokaci ne? Kullum ranar Monday in na kai bana samun shirin, ko an ɗaga?
Da Allah wanda suke tare da mu suke jin wannan shirin, duk wanda ka san yana jin wannan shirin, kafin da aka canza shirin na aka mai da shi 11 dare, an ta sanarwa a gidan rediyon nan, amma har yanzu kullum a sati sai mutum sama da 100 su kira mu suna ta tambayar mu waya ba sa ji, ba sa ji. To idan ka san wani naka yana ji, ka gaya masa ya koma 11 dare. Duk da dai daga yau za mu dakata sai bayan sallah. In Allah ya kai mu bayan sallah, a gaya musu su tara da mu ranar Laraba da 11 dare. Kuma wannan wata hikima aka yi saboda mai da shi 11 daren, saboda maza na kasuwa da ba sa ji, saboda shirin nan ana son maza ma su ringa faɗaka a ciki da mata, yawanci duk ana gurin aiki. Shine aka ga lokacin da kowane ma'aurata, mace ko namiji, suke available, wasu ma suna tare za su ji shirin domin a haɗu a gyara tare. Shine dalilin da yasa aka mai da shirin wannan lokacin. Da fatan za a taimaka a yaɗa a watsa, wanda ba sani ba a sanar musu cewa shirin nan ya koma 11 dare ranar Laraba.
Gaskiya kuma kin ga alhamdulillah yanzu sai na ga yawan manyan mazan ma da suke kiran ki ya fi na wancan lokacin.
Eh, kuma messages Kuma messages ɗin da ake samu ma sun karu, amma duk da haka wanda tsofaffin kuma wanda suke jita da yawa ba su san ma ana yi ɗin ba.
Ba sa ji.
Shi yasa muka ce a ci gaba da sanar da su ɗin.
Wannan ta ce don Allah anti a faɗa min maganin wanke mahaifa. Na yi ɓari wajen su wajen shekara ɗaya kenan.
Maganin sanyi ne. Eh, maganin sanyi ne, ko ta je asibiti a wanke mata ciki, wankin ciki shine dai.
Wannan ta ce salam malama, mijina ba zai bari ba kuma ina son zuwa wajen, amma don Allah zan iya mallakar littafin da zaki raba a wajen taron da za a yi gobe daga Ummu.
To da yake tsofaffin abu ne, ai an riga an yi taro tuntuni.
Anti.
Amma da yake mun buga hand out ɗin da yawa muna da shi, saboda za mu yi wata seminar ɗin, za mu kai gurin da masu zuwa gida nema, idan tana buƙata ta iya neman mu, ana sayar da shi ₦1,000.
Wannan ta ce salam, ya ce salam malama, don Allah ki wa matan nan wa'azi waɗanda ba sa nuna mazansu sha'awa, in mazansu sun nuna musu sai ka ga suna jan aji har sha'awar namijin ta gushe.
To mata irin wanda ba sa kuma mazan su neme su suke, to ai wannan bai zai yiwu ba. Mace in tana haka wata ran, kamar da na faɗa a baya, ajin zai iya tsinkewa. Ai macen da aka sani mai son kama miji da kissa da tarairaya, miji yana ce miki kulle, ki ce masa cas, da abin da ya kamata ki maki kyautata masa a shimfiɗa ki masa, mijinki ne, Allah lada zai baku a tarayyar ku. Saboda haka ki saki jikinki da mijinki, in ma wani abu yake muke son kirama ta nan, ba haka ake yi ba. Ki samu lokaci ki zauna ki man nasiha, wana kaza wana kaza, amma ba ki ringa amfani da lokacin nishaɗin ku lokacin da yake buƙata ki ba. Idan bai je gurin ki ba, gurin wa zai je? Wannan zaki sa shi a cikin wani hali ne. Da fatan mai irin haka za ta daina, ko mata masu irin wannan hali za su yi haƙuri su daina. Allah ya ganar da mu baki ɗaya.
Amin. Wannan ya ce salam, ni dai matata a duk lokacin da na buƙace ta sai ta ce min ba ta da lafiya, daga Ali.
Kuma dai? To ba ta da lafiya, to kuma tana da lafiya lokacin ne ba ta da lafiya, to kin ga wannan mata matsala ce, sai ka ƙara aure. Idan har koyaushe ba ta da lafiya, to kaga ba ta da wannan, sai a mata abokiyar zama, a sami mai lafiya a aura.
Wannan ma namiji ne ya ce me yake sawa mace ba ta amincewa mijinta wajen kwanciya sai ta ga dama, daga M Auwalu.
Duk a jere suka zo kenan.
Da a jere suka zo.
Eh, to ai mun yi bayani a baya, mata masu irin wannan halin, dan Allah dan Annabi ku daina. Ku daina. Kwanaki mun ta magana akan masu kin kula ku, maza da suke juya da matan za su zo su neme su su ki yadda, suke ba su haƙƙin su, kuma har yanzu akwai su. Kuma kun samu mazan suna bin ku ku nemi musu haka, gaskiya ba ku kyauta ba. Dan haka ku yi haƙuri ku daina. Duk namijin da matarsa da take kin yadda da matar da take kin yadda da mijinta ɗaya biyu uku ta ɗau lokaci, to Allah fa yana tsine mata, mala'iku kuma su kwana suna tsine mata, kuma sai Allah kai yana fushi da ita. Kuma sannan idan miji ya gaba shi da mafita, ƙarin aure shine mafitarsa.
Wannan ta ce salam malama, don Allah sanyi ne yake damuna mai fitar farin ruwa.
Maganin sanyi za ta samu.
Wannan ya ce gaskiya dai ya kamata a faɗakar da 'yan uwa mata malama, saboda wallahi 'yan matan yanzu sun lalace, sannan a faɗakar da iyaye mata akan su ci gaba da kula da tarbiyyar 'ya'yayensu.
Gaskiya kam abin da muke ta yi kenan, Allah ya gyara mana ya shirya mana su baki ɗaya.
Aha, wannan kuma ya ce salam, namiji zai iya samun hand out ɗin kuma nawa ne?
Sosai kuwa namiji zai iya samu in dai matarsa zai, in kuma yana son ya ga magungunan sanyi ne ko dan ya siyo mata kayan haɗin ma, duk dai laba'arsa zai iya samu.
Wannan ya ce, malama, a yi gargaɗi ga mata masu fita ba izinin shigar banza a ko'ina don samun goyon bayan matar kawuna, don ganin bana son matsala tsakaninsu.
To wannan ne ban gane me suke nufi ba.
Shi ne.
Ki karanta mana wani.
Wannan ta ce, fatan alkhairi gare ku, don Allah matata ce take fama da ƙaiƙayin gaba, meye maganinsa?
Maganin sanyi za a samu.
Aha. Wannan ta ce, salam malama, ni mata aure ce, wata na ɗaya. Mama na ya zube kamar mai shayarwa, ki taimaka min, yau na fara jin shirin. Allah ya taimaka, Allah ya saka da alkhairi.
Ta ringa yin kunun gyaɗa, shinkafa da alkama, tana sa hulba, tana haɗawa, tana dama, tana sa madara mai kyau ko madarar shanu tana sha.
Wannan ta ce, salam malama, Allah ya saka miki da alkhairi. Malama, ni budurwa ce, ina fama da zafin fitsari. Malama, don Allah a taimaka min, na gode malama, a tashi lafiya.
To maganin sanyi za ta nema. Bari mu ɗan yi tsaraba, lokaci ya gabato kafin mu yi sallama, na ga ana nuna min alamar lokaci ya fara yi. Amfanin kanumfari guda bakwai ga lafiyar ɗan adam. Mafi yawan mutane suna kallon kanumfari ne kawai domin sanyawa a shayi ko kayan ƙamshi irin na yaji da makamantansu. Amfaninsa bai taƙaita iya nan ba kawai ba, domin yana maganin abubuwa da dama kamar ciwon haƙori. A dandaka shi ake yi a liƙa a cikin haƙori. Basir, jiƙa shi ake yi ya tsumu, kullum sai a sha cokali 3 da safe da dare. Magance matsalar warin baki, jika shi ake da lemon tsami da garin habbatus sauda, a dinga kurkura baki da shi kullum da safe da rana da dare. Wanke jini, jika shi ake yi da tsamiya a dinga sha sau ɗaya kullum. Maganar larurar sikila, tafasa shi ake yi tare da zogale a dinga shan ruwan ana cinye ganyen. Koran macizai daga guri, yadda mata suke turaren kamshi, idan aka ɗan zuba ko guda bakwai ne a cikin garwashin, to macizai ba za su zauna gurin ba, idan akwai su ma sai sun yi ƙaura a wajen. Magance matsalar wahalar haihuwa, kullum mai ciki ta dinga samun kanumfari tana tauna kamar guda uku, tana haɗiye ruwan yawun bakinta idan ta tauna, da yadda Allah ba za ta yi doguwar naƙuda ba kuma ba za ta wahala wajen haihuwa ba. To ga dai lokaci yayi, ina mai addu'a Allah ya sada mu da alkhairi.
Amin.
Allah ya kai mu bayan sallah da rai da lafiya, Allah ya sa za mu gani, kuma Allah ya sa mu yi ibada karɓaɓɓiya don albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allah ka amsa mana dukkan bukatunmu, kuma Allah ka amsa mana dukkan addu'o'in da za mu yi. Akwai ɗumbin tambayoyi da ba amsa ba, za mu ajiye su idan mun da bayan sallah, Allah mai duka ya kai mu, insha Allahu da su za a ɗora. Yan wana mata, ne muku nasiha akan haƙuri, a ci gaba da haƙuri, a ɗore, a ɗore, a jure, a daure, a ci gaba da haƙurin nan dai, a yi ƙoƙari a kyautata wa mazajen. Kuma duk mai buƙatar magana da ni ko mai buƙatar gani na ko wani abu ya neme ni ta wannan lambar da ake bayarwa ko yaushe insha Allah. Ne muku sallama irin ta addinin musulunci, wassalamu alaikum. A madadin Aminci Rediyo da suka ɗauki nauyin wannan shiri, da shugaban shirin Usman Tijjani Abdulkadir, da wadda da mai taimaka masa Nusaiba Adam Muhammad, da wadda ta sada da ko Khalisa Kabir Aliyu, da wadda ta taimaka min Badiya Abubakar Nuhu, ni da na shirya na gabatar Umma Suleiman Sha'abi yan awaki nake cewa sai bayan sallah idan Allah ya nuna mana da rai da lafiya. Assalamu alaikum.
Ina maza da mata, muna kira ku zanzo. Ina maza da mata, ga Anti Bebu ta zo. A rediyon Aminci da shirin Sirrin Mata. A rediyon Aminci shirin gyaran mata. Ina maza ku ƙara so kuma za ku fahimta.